Barkanmu da wannan lokaci, sunana Abubakar Mace da Maradun, ga kuma takaitattun labaran na Aminiya. Rundunar sojin Najeriya ta soma bincike kan kisan wani fitaccen malamin Islama Sheikh Goni Aisami Gashuwa da aka yi a jihar Yobe. Ana zargin dai wasu sojoji guda biyu ne suka kashe malamin, wanda tuni suka shiga hannu, kamar yadda kakin 'yan sandan jihar Dangus Albukarin ya tabbatar. Gwamnan Mai Mala Buni ya bayar da tabbacin cewa za a gudanar da bincike kan lamarin, kuma ya yi ta'aziyya tare da jajantawa al'ummar jihar da kuma musulmi gabaki ɗaya. Ƙwararru sun tabbatar da cewa ana ci gaba da samun yaɗuwar cutar ƙyandar biri a Najeriya, inda a yanzu ta yaɗu har zuwa jihohi 26, ciki har da birnin tarayya Abuja. Daga watan Janairu zuwa yanzu an samu mutum 473 da ake zargin sun kamu da cutar, inda aka tabbatar da mutum 172 daga cikin sun kamu da ita. Masu ruwa da tsaki sun bayyana lamarin a matsayin abun tsoro wanda yake buƙatar ba da kulawar gaggawa. Gwamnatin jihar Bauchi ta ƙaddamar da shirin yaƙi da cutar zazzaɓin cizon sauro wato malaria a ƙananan hukumomi 20 da ke jihar. Kamfanin dillacin labaran Najeriya NAN ya rawaito cewa an ƙaddamar da shirin ne domin yara 'yan wata 3 zuwa shekaru 5 da haihuwa. Shugaban cibiyar yaƙi da cutar ƙanjamau da kuma manyan cutuka Dr. Muhammad Sani ya ce shirin zai gudana ne a gida-gida da za a soma daga ƙaramar hukumar DAS. Sai kuma labaran ƙasashen waje. Ma'aikatar ilimin ƙasar Sin wato China ta ce mutum 27 ne za su fuskanci fushinta saboda binciken da ta yi kan wani zanen tsaraici da aka yi sanya a cikin littattafan karatun ɗaliban firamare da ke ƙasar. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar, ta ce salon zanen wanda ya yi bayani akan jima'i ya saɓawa abin da al'ummar ƙasar ke so, da haka ta soke amfani da littafin a makarantun. Sai kuma abin da ya shafi labarin wasanni. A daren yau na Litinin za a buga wasan hamayya a tsakanin manyan ƙungiyoyin Ingila biyu wato Liverpool da Manchester United. Wasan wanda shine na mako na uku a Premier Ingila ta bana za a fafata ne a Old Trafford, inda Liverpool za ta je bakunta. Ƙarshen labarin namu kenan. Sunana Abubakar Mace da Muradun.